Mai tekunan ilimi, shehin hadisi ne, bahari a Ƙur'ani, babban mutum haziki kuma jarumi matuƙa, masanin hadisai da tafsiri na Ƙur'ani. Shi malami ne taƙiyi, haziki, gwarzo, mai rusa bidi'o'i, mai raya sunnoni, ya ba da duk lokaci ne har tunani ne. Iliminsa mai zurfi, darajarsa mai girma, tsarinsa kyakkyawa don ba shi yin tsanani. Shi malami ne na sunna, haziki, gwarzo. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kullum rubutu da wa'azi sai karantarwa, baya gazawa a wannan, ba shi yin rauni, safe da rana da yamma bai barin da'awa, ko damina, bazara ko cikin rani. Yau gashi mun ji jawabi nasa mai daɗi kan shugabanci na adalci a addini. Mata na da'awa suna maka jinjinan girma, Allah ya ƙara basira, Sheikhana Sani. Mata na da'awa suna maka jinjinan girma, Allah ya ƙara basira, Sheikhana Sani. Allah tare mana dukkan maluman sunna, Allah tare mu da 'yan bid'a na zamani. Allah ya saka wa malam da alkhairi. It has been a very interesting presentation. In Hausa, you will call it bakandamiya. I don't know what to call it in English, but I will borrow from my teacher and call it a compendium that has been wonderfully prepared and beautifully presented and excellently listened to lecture. May Allah reward Malam abundantly. While Malam was making his presentation, we received important dignitaries, including, of course, Her Excellency, the wife of His Excellency, the Executive Governor of Borno State, Dr. Falmata Babagana Zulum, who is here also representing Her Excellency, the wife of the Vice President of the Federal Republic of Nigeria. We also received Her Excellency, the wife of the Deputy Governor of Taraba State, and other very important dignitaries. Of course, should I say Her Highness, the wife of His Highness Mai Kaltungo, is also here representing Mai Kaltungo, Hajiya Rakiya Ɗanladi Sanusi Maiyamba. Of course, we know we also have other important dignitaries among the distinguished ladies here, including Honorable Aishatu Jibril Dukku and my other important dignitaries. The DG of NTA is also represented by the GM of, but importantly also, His Excellency, the Executive Governor of Gombe State, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, is ably and competently represented by Alhaji Ahmad Qasim Abdullahi, the acting head of service. Sorry, I should have said Mai Tangale. Forgive me for saying Mai Tangale, Mai Kaltungo. She is a wife of His Highness Mai Tangale. The list is very long. Muna maraba da duk wanda ya samu halartar wannan taro mai albarka. Forgive me if I've forgotten one or two important persons, inshallah. We'll continue to acknowledge the presence of important dignitaries in this very important occasion. Yanzu, insha Allahu, za mu je abu na gaba kai tsaye ba kai sunkuye ba. Za mu ji jawabin, bayan mun ji lakcar malam, za mu ji jawabin uban taro mai alfarma, a yadda dai aka tsara, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda to insha Allahu sai mu je abu na gaba, tunda na ga shi mai girma Mai Kaltungo ya ɗan tashi. Za mu je abu na gaba, mu ji jawabin Her Excellency, the First Lady of Gombe State, Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, ably and competently represented, I think, by the wife of the Secretary to the state government.
Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency ma, the wife of the governor, Executive Governor of Borno State, here representing the wife of the Vice President of Nigeria, wife of the Deputy Governor of Taraba, Hajiya Aishatu Jibril Dukku, His Royal Highness Emir of Kaltungo, here representing Sultan of Sokoto, His Royal Highness Emir of Funakaye, Sarkin Malaman Gombe, here representing Emir of Gombe, Ambassador Ibrahim Yerima Abdullahi, Sarkin Bai Gombe, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Muhammad Sultan Adam, Suleiman Adam, Sheikh Adam Muhammad Dokoro, IG Ahmad Abdulrahman, PhD. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, all praise is due to Allah, Lord of the world, who made this event possible. It is with utmost respect I regret my absence in this wonderful occasion. This is due to reason beyond my control. However, thank you all to your kind gesture, especially those who came from various states, taking out their time to grace this occasion. We hope you all felt at home. Special regard also goes to the Women in Da'awa for all their hard work and dedication in organizing this event. Above all, thank you, Women in Da'awa, for choosing to have this program in Gombe State. The role of women in Da'awa is obvious by the virtue of initiatives such as evidence that women have not relented in pursuing pathway that can lead to our collective salvation. I wish to use this opportunity to enjoin women to broaden in delivering da'awa with objectivity and sincerity of purpose. The resilience and consistency that deployed as women in da'awa is a commendable and appreciable move towards the restoration of sanity to our homes, communities, the state, and the nation at large. It is a great honor and pleasure to host the event of this sort of occasion, especially at this critical time. May Almighty Allah continue to strengthen you all and put barakah in all that was taught and learned throughout the event. God bless you all and safe journey back home in a good health and condition. Thank you all.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahlihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da sunan Allah mai hikima, mai girma, mai daraja, muna godiya gare shi bisa wannan dama da ya bamu na halarta wannan muhimmin taro. Kuma muna yi wa dukkan wanda suka zo wannan wuri na jihar Gombe don Women in Da'awa, muna muku barka da zuwa. Muna fata za a yi wannan hidima na addini lafiya, a gama lafiya, kuma kowa ya koma gida lafiya. Mai martaba Sarkin Musulmi, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda ya samu wakilcin Mai Kaltungo, Alhaji Muhammad, sannan mai girma mai daraja Sarkin Gombe, wanda ya samu wakilcin shi Sarkin Malaman Gombe, Alhaji Abubakar Ahmad Walama. Sannan akwai mai girma Sarkin Funakaye, mai girma Sarkin Bai, ita mai masaukin baki, Her Excellency Asma'u Muhammadu Inuwa Yahaya, da sauran matan gwamnan jihar Jigawa, matan Deputy Governor na Taraba, shi chairman na wannan zama, Sheikh Muhammad Dokoro, da kuma shi babban mai gabatarwa, Imam na Sultan Mosque na Kaduna, Dr. Muhammad Suleiman Adam, akwai Sheikh AIG Ahmad Abdulrahman MNI, da kuma sauran Mutane muhimmai masu daraja manya-manya da suka zo wannan taro, wanda ba zan iya a halin yanzu in ƙirga su ɗaya bayan ɗaya ba, amma muna musu marhaban. To, alal haƙiƙa wannan taro yana da muhimmanci game da tafiyar da harkar addinin Musulunci, ba a jihar Gombe ba, a ƙasa ma baki ɗaya da duniya ma baki ɗaya. Wannan yunƙuri da Women in Da'awa suka yi yana da muhimmanci sosai don ganar da abubuwa da suka shafi Musulunci da mafita da ƙalubale kala-kala. Muna fata a halin da ake ciki nan a yanzu na ƙalubale, to muna fata Allah shi mana mafita. To, ni a matsayina na acting head of service da kuma PPS da shi mai girma gwamna ya turo ni wakilce shi, ko da yake na samu wannan ba a ɗan makare, amma duk da haka ya ce in zo in wakilce shi in gabatar da jawabi taƙaitattu, muku maraba da kuma fatan alkhairi. To, ba tare da ɓata lokaci ba, shi mai girma gwamna ya nuna farin cikin shi da halartar wannan jiha da kuma irin gudunmawar da mata suke bayarwa. Ana ganin su a kafafen yaɗa labarai suna wa'azi na addinin Musulunci. Yanzu ga shi Allah ya kawo su jihar Gombe. Wannan matuƙan alkhairi ne da kuma ci gaba wa addinin Musulunci. So da fata dukkan abin da za a koya, Allah ya ba mu ikon aiki da shi gaba ɗaya da kuma sa mu a hanya madaidaiciya. To, mai girma gwamna ko da yake baya nan, ya tafi aiki a can Abuja, amma dai ya ba da dukkan gudumawa a tattare da cin nasarar wannan taro. Ya ce a faɗa muku cewa yana tare da ku, duk abin da ƙudurorin da za ku aiwatar yana tare da shi. Duka abin da aka aiwatar ana iya sawa a matsayin communique ko wani takarda na musamman wanda za a gabatar masa da zumma insha Allah bukatunku za a duba kuma za a yi abin da ya kamata. To, da wannan takaitaccen jawabi, kasancewar lokaci, Allah kuma ya saka musu da alkhairi bisa gudunmawar da suke yi na tafiyar da harkokin addini da kuma saita wannan ƙasa. Halin da ake ciki a yanzu gaskiya sai addu'a. Mu ma mu gyara halayenmu, sai kuma shi ma Allah ya taimake mu. Inna Allah la yughayyiru bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. So muna fata Allah dai zai mana jagora kuma ya biya mana dukkan bukatunmu, ya kawo mana dukkan masifu da bala'i da halin ƙunci da ake ciki a ƙasar nan. Muna fata Allah ya mana mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mai girma mai wakiltar mai girma gwamna na jihar Gombe, masu girma masu da mai wakiltar mai girma gwamnan jihar Borno, da mai girma matar mai girma gwamnan jihar Borno, da matar mai masaukin wannan taro, gwamnan jihar Gombe, da wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi, da wakilin mai girma Sarkin Gombe, da sauran manyan jagorori da shugabanni na wannan taro. Muna taya murna ga cin nasara wannan taro da Women in Da'awa suka kira, da kuma cika shekara 20 da Women in Da'awa suke gudanar da ayyuka na alkhairi. Ba shakka nasarori da aka samu wurin ilmantar da jama'a akan addinin Musulunci da kuma wato ƙarfafa mutane wurin aikata aikin Musulunci a aikace bayan ilmantarwa ɗin babban nasara ce, musamman nasara da aka samu na falkar da iyayenmu mata domin tabbatar da ƙaddamar da rayuwa ta Musulunci a cikin rayuwarsu.
Da kuma tarbiyya ga yara akan hanyar Musulunci, wannan babban nasara ce ta wannan ƙungiya ta samu, saboda koyarwa da iyayenmu mata ke badawa shine rayuwa ta al'umma. Ta hakan ne za a samu shugabanni maza da mata wayanda suka fahimci addininsu, wayanda kuma za su gudanar da rayuwa a cikin Musulunci domin ci gaban al'ummar musulmin ƙasar nan. Muna murna a wayannan ayyukan alkhairi da ake yi. Muna fatan alkhairi. Allah ya ƙara ƙarfafa wannan ƙungiyar da ci gaba da ayyuka na alkhairi. Ba shakka mu Muslim Professionals in Da'wah mun amfana sosai da ayyuka na alkhairi da Women in Da'wah suke yi, saboda duk inda muka shiga na ayyuka na da'awa, to wayanda ke musulunta mata sun kai mazan yawa, wasu wuraren kuma sun fi mazan yawa. Kuma mu maza ba mu iya miƙa saƙo ga mata sosai yadda Women in Da'wah suka iya ba. Saboda haka duk inda muka shiga tare da su muke shiga, kuma muna ganin amfanin irin da'awa da suke yi da koyarwa da suke, wanda yake jayo musuluntar mata dubunnai zuwa addinin Musulunci. Sannan bayan an musulunta suna koyarwa akai-akai. Allah ya karɓi ayyukansu, Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa su, kuma Allah ya sa gaba ɗayan al'ummar musulmi su ci gaba da amfana da wannan ayyuka na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A min haƙuri, shugaban taro, dukkan matakai na girmamawa na bi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukin Sarki da ya haɗa mu a wannan wuri, muka haɗu domin tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwarmu ta duniya da kuma lahiranmu. Na tashi jikina a sanyaye saboda laccan da shi ɗan uwana, abokina, Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya gabatar ta sanyaya mun gwiwa. Da da ya fara magana akan shugabanni da irin nauyin da yake kansu, sai ina murna, tunda ni ba shugaba ba ne, ba kuma nauyin kowa a kaina. To sai ya zo ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Sai ya zo ya tattaro gaba ɗaya ya sa kwando guda. To wannan sai ya kashe min jiki. To wannan laccoci masu tsada da aka gabatar, kamata ya yi a ce kowannenmu ya duba ya ga menene zai amfani. Saboda haka amfanin waɗannan laccoci da aka yi tun shekaran jiya ko jiya zuwa yau wanda za a yi, to ya kamata kowanne daga cikinmu ya ɗauki abin da yake so ya yi amfani da shi, ya sa a cikin ayyukan shi. In Allah ya baka mulki ne, to da ya za ka yi amfani da wannan mulkin don ka samu lahirarka? In Allah ya baka ilimi, ya za ka yi amfani da ilimin ka ga cewa wannan ilimin ya ceta ranar tashin kiyama? Haka wanda Allah ya bashi lafiya, wanda Allah ya bashi ‘ya'ya, wanda Allah ya bashi ko me kika gani yana da amfaninsa. Mun ɗauka dukiya kawai, in mutum yana da nairori yana wasa da su, to shine mai arziki. Arziki kowa da wanda Allah ya mishi. Wata Allah ya mata arziki na ƙwaƙwalwa, in ta zo inda za a dinga sayan abin da ke cikin ƙwaƙwalwarta ba za a iya saya ba. Wata Allah ya bata arziki na aihuwa, wata Allah ya bata arziki na mutunci da karrama mutane. Saboda haka kowa da abin da Allah ya bashi, kowa ya amfani da abin da Allah ya bashi don ya sami tsira a wajen Allah. Ina matuƙar godiya ga wannan ƙungiya mai albarka, wanda wannan shine taronta na 20, wato shekara 20 kenan ake gudanarwa, wanda a cikin wannan shekara 20 ɗin wanda ban iya halarta ba watakila ƙwaya uku ne kawai, da ni da aminina AIG Sheikh Ahmad Abdulrahman. Ba dan aiki ya zo ya cakuɗe mishi ba, duk inda muke in za a yi taron, komai kukuta da za a yi, to sai an kukuta an taho domin mu ga cewa Mu ma mun ba da gudunmawa. A nan nake cewa ina matuƙar godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yi haƙuri, ina ɗaukan matakan gaisuwa, ina girmama zama, duk shugabanni ina girmama su. Gaskiya alhamdulillah, dole mu ce alhamdulillah, saboda gaskiya Allah ya yi mana ni'ima. Mun gode da Allah ya kawo mu wannan lokaci, ya tara mu a wannan gari mai albarka, ya ba mu ikon halartar wannan taro mai albarka, mai muhimmanci a gare mu. Allah ya sa mu ci gaba da haka, ya ba mu iko, malamanmu kuma ya ba su ƙarfi, ya daɗa ƙara musu basira da za su gaya mana, kuma mu kuma Allah ya ba mu ikon ɗaukan jawabansu mu yi amfani da shi. Allah ya mana jagora, ya kare mu duk inda muke, ya kare mana iyalanmu da 'ya'yanmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a tarayyarmu na Najeriya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihohinmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙaramin hukumominmu. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu ƙare da duniya lafiya, mu cika da kyau da imani. Na gode. Ni ban san zan samu har a karrama ni a ce ni ma in tashi in ce wani abu ba. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Manyan baƙinmu, iyayen ƙasa da manyan malamanmu, da mai wanda ya wakilci Sarkin Gombe, my elder brother, Sarkin Malaman Gombe, ina tsaye akan matakan gaisuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kasancewar wannan muhimmancin taro da ake yi a yau ɗin nan, ita matar tsohon mataimakin shugaban ƙasarmu na Najeriya, Hajiya Dr. Amina Namadi Sambo, tana ƙasar waje, amma da yake ta san muhimmanci na mata, Women in Da'awa, da kuma shi wannan taro da ake gabatarwa, sai ta kira ni ta ce lalle lalle tana so a bata ƙwaƙƙwaran wakilci domin ta nuna muku cewa tana tare da ku a duk inda take. Sa'an nan ga saƙon da ta aiko min da shi wanda zan karanta muku kamar haka. Mai girma matar gwamnan jihar Gombe, Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, masu daraja manyan malamanmu na ƙasa, bayan gaisuwa irin na addinin Musulunci da girmama dukkan matakan gaisuwa na wannan taro mai albarka na ƙungiyar matan da'awa, tana daga cikin ƙungiyoyin mata masu muhimmanci wanda ƙasar nan tamu Najeriya take alfahari da su. Bisa la'akari da irin gudunmawa da suke bayarwa a ɓangaren mata marayu, zawarawa, miskinai har ma da gajiyayyu, muna yi muku jinjina da yabo maras adadi. Ni memba ce ta wannan ƙungiya kuma na kasance mai alfahari da wannan ƙungiya. Muna fatan mata za su yi koyi da ayyuka irin na wannan ƙungiya masu albarka. Sa'annan ƙungiyar tana ba da goyon baya da keɓaɓɓun gudunmowa wanda take ba wa mata da kuma dukkan al'amura na Najeriya. Allah Subhanahu Ta'ala yana cewa duk wanda ya aikata wani aiki na alkhairi daidai da ƙwayan zarra zai sami sakamakonsa daidai yadda ya aikata shi. Muna fata ayyukanmu na alkhairi su yawaita su rinjayi munana. Ba za mu rufe wannan jawabi ba tare da na yi jinjina da godiya na musamman ga matar gwamnan jihar Gombe wanda ta ɗauki nauyin wannan taro mai albarka. Allah ya saka da alheri da mafificinsa, kuma sakamako da godiya na musamman ga jagororin wannan taro, wato su organizers na wannan taro. Ina ƙara muku godiya ga dukkan ayyukan alkhairi da kuke aikatawa. Da fatan Allah kuma ya mayar da kowa gidansa lafiya, da kuma fatan Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya. Allah ya kawar da dukkan masifa da fitintunu da suke damun mu a ƙasar nan. Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya. Alhamdulillah.
The wife of the governor of Gombe State, Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, heavily represented.
Wife of the Executive Governor of Jigawa State here present, the President of Women in Da'awa, and the various coordinators from the states, our respected ulamas, our royal fathers, my dear sisters in Da'awa, Assalamu alaikum. I came into Gombe yesterday on the invitation of Women in Da'awa, but the wife of the vice president called me last night that she couldn't make it to the program and I should represent her. So I'm standing here this afternoon for Her Excellency Hajiya Nana Kashim Shettima, the wife of the Vice President, Federal Republic of Nigeria, and myself. I stand on already established protocol. It is with a great sense of humility and responsibility that I stand to address you today on the occasion of the 16th Annual National Conference of Women in Da'awa. I am highly delighted to be in the midst of our great and selfless members of Women in Da'awa. I salute your determination and contribution towards promoting, projecting, and protecting the cause of Islam for the sake of Allah and the interest of humanity. As we appreciate your goals and achievements, whenever the annals of Nigerian history on faith-based organizations is written, the name of Women in Da'awa will be recorded in gold, or else it is incomplete. This event therefore marks yet another milestone in the history of Da'awa movement in Nigeria. Let me call on all faith-based organizations to emulate these good works of promoting moral upbringing of our children and encourage them to engage in various visible ventures and skills that helps in instilling pure Islamic moral values and norms expected of every Muslim family and Islamic society. Children and youths are the best legacies and prospective future leaders that will further entrench this much cherished Islamic value system, which begins from the home. At this point, I wish to appeal for special prayers for our nation and its leaders at this critical period to avert all forms of calamities bedeviling our states and the nation, especially insecurity, poverty, and diseases, among many others, through the divine intervention of Allah subhanahu wa ta'ala. I also noticed with dismay that the ugly trend of drug abuse in the country, particularly among women and girls, which places a huge burden on the public health and socio-economic activities, thereby placing huge negative impact on families and our offsprings. I want to implore you to collaborate with relevant agencies to fight this menace and obtain a commendable result as we patiently wait to take stake of your performance and measure your positive results in this regards during the 17th conference next year, inshallah. I want to thank all our sisters that came from far and near to grace this occasion. Thank you very much.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tsakani da Allah, gaba ɗaya mu mutanen Gombe, wannan taro naku na yau ya sa mun samu alfahari mai girma.
Duka yadda kuka taru, kuka zo har nan, aka yi kwana da kwanaki. Sannan in kun zo, tunda ko matan gwamnoni ne, ashe gwamnoni sun zo, matar vice president ta zo, saboda haka vice president shi kansa ya zo. Duk Najeriya dai kun tara mana su a nan Gombe. To gaskiya muna alfaharin haka nan, muna kuma ji daɗin haka nan. Wannan taro da kuke yi ya kamata, ba mu san ina za ku yi ba baɗi, amma fa kuna share mana, kuna mana shara mai kyau, domin duk shara na uwa, duk yaron da ya kirki ka gani na uwa, to ga alama daga wajen uwa ne ya samu. Don mu iyaye muna bulala, muna menene, muna menene, amma uwa soyayya take so ta karya take nunawa. Saboda haka babu wanda fa ke ganin laifin uwarsa. To in al'umma ta yi kyau fa, ku ka shirya mu. Wannan taron da kuka yi, kun sa mana alfahari ƙwarai da gaske. Sannan 'ya'yanku da irin jikokinmu za su yi alfahari kuma za su yi alfahari, domin ba ƙaramin aiki kuke ba. Kuna taimaka mana, kuna kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Labaran da muke bayarwa, muke ji labari wasu na marasa daɗi, to duk yawancin an bincika laifin mu maza ya fi yawa. Uwa ba ta bai takan garin ɗanta ya yi laifi haka nan kawai ba ƙyale shi. To wannan taro namu na yau, duk Najeriya ku tara mana a nan Gombe. To fa muna godiya, ba ƙaramar godiya ba. Muna alfahari, muna fara godewa Allah, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, da ya ba mu dabara da basira da yake ku zo nan garin mamu ku yi. Duk da abin da muke da shi, garinmu tukuna bai girma ba tukuna, yanzu muke girma. Amma na san da yawan kun saba da masaukai manya-manya masu kwanciyar hankali, wanda watakila ba a ba ku a nan ba. To sai fa ku yi mana haƙuri da su. Amma ko ba komai, ku mun sa kun ɗaukake mu ƙwarai da gaske. Kuma gaskiya na Allah, da mu daga mutanenmu duka, kun sa mu mun zama abin da kuke ce, Bature ke ce self pride. To fa ɗan kwana ɗaya biyu da kuka yi a nan, mun gane muhimmancin abun. Kuma tun da harkar Allah muke yi, ashe kuwa Allah zai ƙara mana albarka. To Allah ne zai ƙara mana albarka. Na san albarkan kuma ta Allah ba kaɗan ba ce, za ta shafi duk inda kuka fito. Don Allah ku isar da godiyoyinmu wajen mazajenku da kuma hakkinku na ƙara ƙarfafa zukatan shugabanni ko wato mazajenku. Muna godiya ƙwarai da kuka zo. Allah kuma ya kai ku gida lafiya. Allah kuma ya zama wannan taron da aka yi makulli ne na ƙarin albarka, ba kawai a nan wajenmu ba, har Najeriya baki ɗaya. To mun gode.
Na riga na yi jawabi tun farko kafin wasu su zo, amma yanzu shawarwari ne nake da su guda biyar. Uku zan faɗe su, biyu kuma sai da shugabannin zan ba su. Sannan akwai nukta wacce Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya magana, ita ce ma nake son in ja hankalin mutane a kai. Ya buɗe da, ba ta'aliki zan yi ba, ya buɗe da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na "Kullukum ra'in, kullukum mas'ulun an ra'i."
To gaba ɗaya kowa da kowa ya shiga ciki. Matsalar da nake so a ta takwas kuma da ya zo ƙarshe sai yi magana akan shugaba ya zamanto mai tausayi. A can duka an haɗa gaba ɗaya, to a nan ɗin ma duka gaba ɗaya. Mu daga irin matsalolin da muke samu na yadda ake azabtar da mata, muke son su sani cewa su mazajen, maganar cewa duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata, in ya matsa musu, Allah zai matsa masa. Manzo Allah ya wannan addu'a shekara 1000 da wani abu a wuce. Suna son maza su faɗaɗa tunaninsu, lalle su tausaya wa mata a irin shugabancin da suke, domin irin abubuwan da muke samu na rikita-rikita da sulhu, abin ba shi da daɗin ji. Ko wata mata ranar da ta haifu da jininta yana bin ma ƙafafuwanta, haka ta zo gidana, kuma an nemi mijin gaba ɗaya kashe wayarsa, kuma yana nan a garin. Akwai wata kuma wadda ni ma ɗin haifuwa ce aka same ni da ita, muka shiga asibiti, matana tana kwance a lokacin shekarun da yawa, amma kwananta 3 tana naƙuda. Likitoci suka abunan ɗinta, suka fitar da ɗa, amma mijin yana cikin gari, ana kiransa ya ƙi ya zo. Wanda daga ƙarshe kawai da ta ganni sai ta kama kuka cewan dan Allah in taimake ta da abincin da za ta ci, kuma haifuwa ta yi. Saboda haka mazaje su ji tsoron Allah. Wannan addu'a da manzon Allah ya yi, wadda shi Professor Sani ya faɗe ta a ƙarshe, wanda fa ya jibinci wani al'amari ne. Usaimin yana daga cikin wanda yake ganin cewa wannan hadisi bai tsaya akan shugabancin mu, duk gida da duk wata al'umma ka jibinci al'amarinta, in ka matsa mata, Allah zai matsa maka. Saboda haka duk da dai taron na mata ne, mazajen kila kaɗan ne, amma dai na san saƙon zai isa. A ji tausayi, kuma manzo Allah har ya bar duniya yana wasiya wa mazaje akan cewa su ji tausayin mata. A wannan kenan. Sannan shawara da nake da ita biyu, ba zan bayyana su ba sai shugabannin matan ne. In an watse, in sun neme ni, zan ba su shawara akan abubuwa guda biyu. Amma na uku shine lalle ne FOMWAN ɗin ku saka a cikin women da'awa, women in da'awa, ku saka a cikin al'amuran ku, wato za ku rinka shiga harkar saɓanin mata da mazajensu. Wanda ya kamata ku samar da wani abu na sulhu wadda za a rinka yin wani, don akwai matsaloli da yawa a cikin harkar gidaje tabbas. Har yanzu ina ba da shawara ga su matan, ku san yadda za ku kawo harkar aure ya sauƙi. Ina son in ji wani zai yi comment watakila. Domin kuna tsananta al'amura har ya sa mata da yawa suna kwantai. Ya kamata wasu bidi'o'i da kuke ta zubawa a cikin auratayya da buri da ake da shi, women in da'awa su tashi su yi aiki akan wannan, su rage tsadar auren. Domin tsadar auren ta hana wasu matasan yin aure, ta hana ma wasu matasa mata yin aure. Ku saka wannan a cikin aikinku. Sannan ku yi ƙoƙari ku yaƙi wasu bidi'o'i da ake ta zubawa a cikin bukukuwanmu. Wannan tabbas suna rage albarkar aure. Yadda ma yanzu wasu matan sun fara ɗaukowa kayan Kiristoci suna ta sakawa, ana musu karin kuɗi, ana ta yin wasu abubuwa, za ka ga kamar ƙasar ta mahaukata ne, ba ta masu hankali ba ne. Wani abun ku shiga don Allah ku rinƙa yi, mai yiwuwa za mu samu sauƙi akan wannan. A ƙarshe muna godiya ma wannan taro da ya zo kusa da ƙarshe. Allah mayar da kowa gidansa lafiya, kuma yadda kowa ya zo nan Allah mayar da shi lafiya, musamman shi Professor Sani Rijiyar Lemo ko Rijiyar Ilimi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mishi da alheri da waɗannan abubuwa guda takwas da ya ambata a wannan taro akan shugabanci. Allah ya taimake mu kuma Allah ba mu ikon aikatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Her Excellency Hajiya Falmata Kyari, wife of the Executive Governor, Borno State, mai girma babanmu, Wamban Gombe, manya-manyan malamanmu, manyan baƙi, shugabanninmu na da'awa da sauran manyan baƙi, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ba tare da ɓata lokaci ba, na gode da wannan karramawa da aka yi mini. Na san duk abin da zan faɗa an riga an faɗe shi, amma dai tunatarwa tana da amfani ga masu imani. Saboda haka, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Bismillahir rahmanir rahim. Wa tara kulla ummatin jasiya, kulla ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. A cikin ayoyin nan, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yana nuna mana cewar in mun tashi mun taimaki addininsa, zai taimake mu, sannan zai tabbatar da digadiganmu a bayan ƙasa. Saboda haka ina murna da farin ciki, saboda da'awan nan, insha Allahu, ita ce za ta kai mu ga gaci. Duk wani surutu kame-kame ne, namu gaskiya ne, na wasu ƙarya ne. So, bismillahir rahmanir rahim. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Ya Allah, ina tawassuli da wannan aya, kuma kamar yadda ka faɗa a ayoyin can ƙwaya biyu. Allah ka sa wannan zuwan namu, in mun mutu mu gan shi a cikin littafin nan namu. Mala'iku sun rubuta mana shi a cikin mizaninmu na kyawawan ayyuka. Sannan ka yi alkawari duk wanda ya roƙe ka da ire-iren waɗannan ayar, ya Allah, za ka amsa masa. So Allah, muna roƙonka, wannan mulki da ka ƙaddara mana, iya kwanakin da ka ƙaddara za mu yi a cikinsa, Allah ka sa albarka a ciki. Ya Allah, ka sa namu ya fi na kowa albarka. Malamai suka ce in an ce albarka, ana nufin abin ya zama alkhairi. Sannan idan ya zama alkhairi, ya yi yawa. Sannan idan ya yi yawa kuma ya yaɗu. Sannan idan ya yaɗu kuma ya dawwama. Allah, mun gode maka. Aqulu qawli haza wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan matakan gaisuwa ina biyayya da su. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya haɗa mu a wannan hall, kuma ya sanya ainihin wannan taro namu na Women in Da'awa a cikin Gombe State. Muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mana baƙinmu lafiya. Sannan kuma muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu da iyaye na gari. Kamar yadda malamai suke faɗa, haƙiƙa haka abin yake. Ko da wannan taro da yanzu kuka ganta a nan, ba don iyaye na garin ba, da ba ta zama haka ba. Muna ƙara gode wa Ambassador Yarima Abdullahi, wanda ya jajirce a kan wannan tafiya, kuma ya ga ya tabbata lallai da lallai, insha Allahu an yi wannan taro. Godiya ta tabbata ga His Excellency Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamna na Gombe State, wanda ya ba mu dama da iko akan mu zo garinsa mu gabatar da ainihin wannan taro. Da ƙarin godiya na musamman ga ainihin ita Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, wanda ta dinga kaiwa gwauro tana kaiwa mari daga lalle wannan taro ya tabbata. Godiya na musamman ga Honorable Aishatu Jibril Dukku, wanda ta kasance ainihin ƙirjin wannan al'amari. Su maza su ne baya, ita kuma ita ce ƙirjin. Ƙarin godiya ya tabbata ga 'yan ƙungiyar Women in Da'awa, tare da ƙungiyar FOMWAN, ƙungiyar Nisa'us Sunna, ƙungiyar M1, ƙungiyar Nahada da sauran ƙungiyoyi gabaki ɗaya. Har ila yau muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da manya-manyan iyayenmu mata na cikin Gombe State, wanda suka ba da ainihin kyakkyawar gudunmawa na gudanar da wannan taro. Jinjina na musamman ga ainihin gwamnan jihar Borno. Ban san sunan ba, na ƙarshen na sani, Farfesa Zulum. Allah ya saka mishi da alkhairi. Babu abin da za mu ce sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ɗaukaka su. Uwar gida ta yi tattaki ta kawo kanta. Haƙiƙa matar Vice President ta ce a ƙara ba wa ƙungiya haƙuri, ba don tafiya da nan da kwana 2 za ta yi ba, haƙiƙa da ta shigo cikin garin Gombe. A ƙara mata kabbara. Uwar ƙungiya ta dindindin da ainihin uwar ƙungiya wacce take mara mata baya, Mujahida matan Saminu Turaki, tare da ainihin Hajiya Amina Namadi Sambo. Wa'innan mata suna taka rawa a harkar da'awa. Har ila yau ba za mu manta da wa'inda suke sa'ada mana ba, manya-manyan malamanmu wa'inda nake tafiya tare da su a dare da rana, laila nahara nakan ƙwanƙwasa musu ƙofa ko da cikin dare ne. Su ne wa'inda tun shigowa na cikin garin Gombe, yayin da aka raba mu da Bauchi State, suke sa'ada mini. Akwai babanmu Sheikh Isa Taliyawa, Allah ya masa ainihin albarka, ya ƙara masa albarka. Sannan akwai ainihin Sheikh Adamu Muhammad Umar, wanda yake taimaka ma wannan ƙungiya ba dare ba rana, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Sheikh Adamu Dakoro, shi ne uban zaman nan, tare da shi ake wannan gwagwarmaya, kun ji abin da yake gaya muku. Sannan akwai Malam Hamma Adama, wa'innan mutane suna taka rawa sosai a harkar da'awa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kasantuwar ainihin matar Deputy Governor na Taraba, wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin amirori na local government a ainihin kasantuwarta ta da can kafin ta zamo wannan ainihin matar deputy governor. So kun ga ainihin da'awa tana daɗa faɗi, ko ba haka ba? Kowa da kowa ya kasance a ciki, muna jin daɗi haka, kuma mata sun karɓi wannan al'amari. Allah ya saka mana da alkhairi. Iyayenmu da suka zo daga Abuja, Allah ya ba wa ainihin National Amira lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Coordinator mu na Jigawa, Hajiya Jamila, Allah ya ba ta lafiya. Ita ma tana Egypt, muna sa ta addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Ainihin matan gwamnoni, ina ƙara muku jinjina, Allah ya biya ku. Jigajigan malamanmu ba rijiyoyi ba ne su, tekuna ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Na ga kun ga Dr. Abdullahi yana matsowa ko? Wato abin ya yi yawa kenan. Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi ma ba ƙaramin itace ba ne a cikin tafiyar. Babba ne mai rassa. Allah ya saka wa su Sista Rahama, Allah ya biya su, ya sa a mizanin kyawawan hasanat ɗinmu. Dukkan malaman da suka halarta, Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya biya su. Hajiya ainihin Adama Ɗankwambo, Allah ya biya ta, Allah ya biya ta, Allah ya biya ta. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إن الله غفور رحيم.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، shugabannin al'umma waɗanda ke tare da mu a nan, uwaye mata, shugabannin tafiya, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya yi kyau. Kullum haka kuke so a ce ko? Kuma haka ɗin ne, ba ƙarya ba. Muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Yanzu yanzu na iso don karrama wannan gayyata ta cibiyar Women in Da'awa ko ƙungiyar Women in Da'awa, wadda Malam Jafar Mahmud Adam ya yi min wasici da ita a ƙarshen rayuwarsa. Wannan yasa kusan duk shekara ba na missing program ɗinsu. Da zan yi missing wani, ya kamata in yi missing wannan, saboda yana cikin wani aiki wanda ya shafe ni, ya shafe ku, ya shafi al'umma, ya shafi ƙasa, kuma mai muhimmanci. Amma duk da haka na nemi uzuri domin in iso in halarci wannan taro, in samu albarkacinsa, ni ma in sa masa albarka. Don haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara shiryar da mu da ku zuwa ga daidai. Allah ya ƙara haɗa mana kan iyaye mata bisa ga hanyar da'awa. Wannan tafarki da kuka ɗauko, kullum abin da nake cewa, kun rage mana aiki. Ya kamata ya zan muke jagorancin maza, muke jagorancin mata, muke faɗakar da su, muke faɗakar da ku. Da bayan kuka ɗauki wani yanki na aikin, to kun rage mana wahala. Saboda haka ina ba da shawaran ku ci gaba da himma wajen ƙara training kanku ga ilimi da da'awa. Duk wanda zai yi da'awa ta kwana 2, ya je makaranta sau huɗu. Ku ƙara training a jihohinku na su masu karantarwa da masu yin da'awa. Ku ƙara fitowa da sababbin strategies daidai da yawan challenges da ƙalubale da muke da su a ƙasar nan, wanda kun gani kullum ƙaruwa suke yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muku muwafaƙa, ya ƙara ba ku haɗin kai tsakaninku, ya ƙara jawo maku sauran iyaye da shugabanni, musamman irin waɗannan shugabanni na matan gwamnoni na jihohi da kowace jiha aka je, zan ga sun ba abin kulawa, sun karɓe shi da hannu bibbiyu, da tallafinsu da taimakonsu. Banda wannan program, ku shirya wasu abubuwa wanda jiha za ta ci gaba da su. Daga wannan program na bana zuwa na baɗi da za ku yi a wannan jiha ta Gombe, tare da haɗin kan matan mai girma gwamna da sauran shugabanni, matan masu girma shugabanni duka, sai a haɗa kai da su domin a tsara abin da ya kamata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.